Gidan nana taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi Allah zai saka mu.
Tabbatai kun caje gidan nan, kun kwashi kuɗin da kuma gwalagwalan, sannan daga ƙarshe ku ƙara mata gudu zuwa lafiya.
Ni ba yaro ba ne a harkar nan. Na danne an kashe, na kashe an danne.
Kai abokin tafiya ne, dawa ta yi nama ƙwarai da gaske. Hajiya, ina gwalagwalai?
Suna ɗaki.
Kuɗi
Dan Allah da annabi ka haƙuri. Dan Allah da annabi.
Kai kai baka damushe, babu fyaɗe a tafiyanmu.
Kai, ina ruwanka?
Shiru anniya.
Kasko, ka kashe mu dan uwa.
Addininka da ƙabilanka da addininka babu wanda ya amince a aikata fashi.
Lafiya na ga motar 'yan sanda ƙofar gidana?
Malam, kwantar da hankalinka.
To ina fa kwantar da hankali yaro.
Wayyo baba!
Yanzu har wannan rashin arzikin ya kai a iya turo mutum ya hauro har gidana ina matsayin mai unguwa ai mun wannan rashin arziki. Lallai wannan barayi sun cika marasa mutunci.
An yi tafsaf a gefe kwana akan kajar.
Allah ya isa.
Ku tashi ga ta ɗiba ruwa, asuba ta yi.
Wahidi iya ko gaya ne ba miya.
Sai na kashe rayuka 10 a madadin ran matata ɗaya. Kaga kowa fa yana da zaɓi fa na abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa. Don haka kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Sai abin da ka tsaro.